Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jannal Ashiq wallafar Amira Adam.
To uwa, ga wani sabon sirrifa na shafawa a tafin ƙafa. Wohoho, wato matsalar wannan maganin. Shi malamin da ya haɗa shi ya ce sai dai ranar Juma'a ne za ki fara amfani na farko da shi. Buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni uwa. Sunana dai Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku. Da na saba kawo muku littattafai masu nishaɗantarwa, sannan kuma nake kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Ina mace da take da miji wanda baya nuna mata soyayya, baya ganin mutuncinta, baya daraja ta, bare ganin ƙimarta? Ina mace da take da miji mai zaman majalisa? Ina macen da mijinta a gabanta yake chatting da 'yan mata, kwata-kwata ma ba ta gabansa? Ina macen da take da miji mai gane-gane da leƙe-leƙe, 'yan matan waje suna ɗebe wa mijinta hankali? Ina macen da take da baƙar kishiya ko kuma dangin miji masu matsala? To ki yi amfani da wannan sirrin na shafawa a tafin ƙafa. Za ki fara amfani na farko da shi ne ranar Juma'a, ana goshin tasowa daga masallacin Juma'a. To in kika yi amfani da shi uwa, yanda kika san duniya ce ke hawan Juma'a, to haka soyayyarki a zuciyarsa duniya ce. Yanda ba a san adadin musulmin da suke hawan Juma'a a duniya ba, haka ba zai taɓa iya ƙirga adadin soyayyarki a zuciyarsa ba. Wannan sirri na tafin ƙafa an haɗa shi ne bisa ilimi da hikima na malamai. Sau uku ake amfani da shi a rana. Za ki shafa shi a tafin ƙafafuwanki ana gab da tasowa daga masallacin Juma'a bayan kin kira sunan mai gidan naki. Sannan shafawa ta biyu, za ki shafa ne a lokacin da kika tabbatar da mai gidanki yana gab da dawowa. Shafawa ta uku kuma, za ki shafa ne a lokacin da za ki tattaki zuwa turakar mai gidanki domin raya sunna. Wannan sirrin na tafin ƙafa mallaka ce ta gasken gaske wanda muke wa kirari da mutuka raba. Duk zafin namiji, duk wulaƙancinsa, ba dai ya wulaƙanta ki ba. Idan har kika sai wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa baki mallake mijinki ba, ki dawo in baki kuɗinki. Wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa ba a samunta a ko'ina, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 01 99. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 070 32 49 49 99.
Ran da Raihan ta cika kwanaki 5 a asibiti, malam ya je duba ta bayan magariba kamar yadda ya saba. Kabiru na zaune akan kujera ya haɗa mata tea ya bata tana sha. Dadi da malam ne suka shiga ya duba ta. A kunyace Raihan ta amsa, sannan malam ya ce, "Yata, duk na ji abin da yake faruwa, don haka na zo da kaina na yi miki albishir don ki kwantar da hankalinki. In dai Alamin ne, nan da sati 2 za a ɗaura miki aure da shi. Ni da na san haka ne, ai da tuntuna an yi an gama, amma yanzu ma bata ɓaci ba, tunda dai saura sati ɗaya bikinsa, bayan aurensa da sati guda sai a ɗaura naki." Wani irin farin ciki ne ya kama ta, don duk yadda ta so ɓoyewa sai da ta murmusa. Kabiru miƙewa ya yi hankali a tashe, jiki na rawa saboda ɓacin rai. Daga Dadi har malam babu wanda ya kawo komai dangane da fitar Kabiru. Dadi ya miƙa wa malam hannu suka sake gaisawa yana yi masa godiya. Daga bayan katangar asibitin Huzaifa da ke laɓe ya furzar da iska mai zafi. Rai a matuƙar ɓace ya farta, "Tabbas na so ki kuma na ƙaunace ki, amma dole zan haƙura da ke, zan yi miki abin da ban taɓa yi ba, domin ba zan juri ganin wani ya same ki ba bayan ni na rasa ki." Rufe bakinsa ke da wuya, Raihan da ke shan shayi ta ƙware, nan take ta fara tari, tun suna ganin kamar ƙwarewa ce har ta fara kelaye wani irin aman jini ta baki ta hanci. Hankali a tashe Dadi ya fita yana ƙwalawa likitoci kira. Kabiru har ya fita ya ji muryar Dadi, yana juyawa ya ga likitoci sun nufi ɗakin Raihan. A guje ya juya jiki na rawa don ya ji lokacin da Dadi yake gaya wa Dr. Bashir halin da Raihan take ciki. Yana niyyar shiga ɗakin, Dr. Muhammad ya dakatar da shi da su Dadi suna nan tsaye. Malam ya fito cikin tashin hankali. Don tun da yake bai taɓa ganin abin da ya faɗar masa da gaba kamar wannan ba. Momi ce ta ƙaraso fuskar ta ɗauke da fara'a da yake a lokacin ta fita raka wata ƙawarta da ta zo dubiya. Ganin yanayin da suke ciki ya sa ta sha jinin jikinta, don haka jiki a sanyaye ta dubi Dadi ta farta, "Dadin Raihan, lafiya kuwa?" Jinjina kai yayi ya ce, "Jikin Raihan ne ya tashi." Tun bai rufe baki ba, Momi ta nufi ƙofar da za ta shiga, Dadi ya sha gabanta da sauri yana cewa, "Ina za ki shiga Zainab, baki gama a waje ba, likitoci ne suke aikin su, don Allah ki bari su gama." Hawaye ne ya tara idanuwan Momi ta ce, "Dadin Raihan, ina son ganin halin da take ciki." Girgiza mata kai yayi dan ya tabbatar da tana nan Raihan ta fara aman jini, babu ko tantama ita ma sai an tallafi ta rayuwar. Cikin dakiya ya ce mata, "Na ce ba za ki shiga ba ko? Idan kika shiga kina da abin da zaki yi mata ne?" Gefen Momi ta matsa tana hawaye, don a wannan lokacin jikinta ya gama sanyi da lamarin ciwon Raihan. Sun jima a nan wurin Dr. Bashir ya fito fuska babu walwala, jiki a sanyaye ya farta, "Alhaji, gaskiya akwai yiwuwar canjawa yarinyar nan asibiti domin lamarin ciwon ta yana neman gagarar mu. Mun yi mata allurar tsayar da aman nan amma abin ya ci tara. Babban tashin hankalinmu yanda jini ya balle daga gabanta, yanzu haka bata cikin hayyacinta, so za mu taimaka da ambulance a kai ta babban asibiti." Da gudu Dadi ya faɗa ɗakin ba tare da ya tsaya jin ƙarshen zancen doctor ba, yana zuwa kusan mutuwar tsaye yayi, ganin yadda Raihan take kace-kace cikin jini, jiri ne ya fara ɗaukan sa. A hankali ya dafa bango sannan ya riko gefen rigar Dr. Bashir ya ce, "Don Allah kar ku yaudare ni, idan har kun san yarinyar nan ta rasu kada ku ɓoye min, domin dukkan mai rai mamaci ne." Dr. Bashir ya kalli Dadi, ganin yana hawaye ya sake sanyaya gwiwarsa domin shi kansa bai da tabbacin Raihan za ta tashi ko ba za ta tashi ba. Don kar ya sake karya gwiwar Dadi ya girgiza kai ya ce, "Alhaji, idan mutuwa ta yi ba za mu ɓoye muku ba, domin ba ma ɓoye wa mutane mutuwar patient ɗinmu. Raihan tana da rai, sai dai tana cikin wani irin yanayi da take buƙatar agajin gaggawa. Mun yi bakin ƙoƙarinmu amma mun kasa, sai dai a kai ta babban asibiti domin suna da manyan injinan da mu ba mu da su." A gaggauce aka ɗauki Raihan aka saka ta a mota ba tare ta san waye a kanta ba. A wannan karin Momi kasa kukan ta yi saboda yadda zuciyarta ta bushe. Malam da Kabiru a mota ɗaya suka tafi, Dadi da Momi a motar asibitin da aka saka Raihan. Kai tsaye asibitin AKTH aka wuce da ita. Da sauri suka karɓe ta domin ba ta agajin gaggawa. Allurai aka yi mata suka shiga ƙoƙarin neman jijiya domin saka mata ledar jini saboda na jikinta sai zuba yake yi, amma suka nemi jijiya sama da ƙasa suka rasa. Likitoci kusan bakwai ne a kanta, amma tana sharɓe tamkar gawa ko motsi ba ta yi. Daga Momi har Dadi babu wanda bai fidda rai da Raihan ba.
Saboda dukkan wanda ya ganta ba zai ci tana numfashi ba. Malam da Kabiru suna zaune duk sun yi jingun jingun. Kuɗi malam ya ciro ya miƙa wa Kabiru ya ce, "Siyo min ruwan gora guda biyu." Sai Kabiru ya ce, "Miƙewar da ka ga nayi shi zan siyo, ina son na yi wa Raihan tofi. Riƙe kuɗinka malam, zan taho maka da shi." Malam ya ce, "A'a haba dai, ba za a yi haka ba, ni ma tofin nake son na yi mata, saboda wannan yanayin nata ya bani tsoro." Kabiru ya ɗora masa kuɗin akan cinyarsa ya fice. Bai jima da fita ba ya dawo da ruwan gora guda huɗu tare da man zaitun, ya ɗauki biyu ya miƙa wa malam biyu. Buɗe gorar yayi ya kurɓi ruwan kaɗan, sannan ya fara karanto ayoyin Alƙur'ani yana tofawa. Daga ɓangaren malam ma tofin ya fara yi mata. Dan tun da ya ji an ce jini har ta gabanta yake zuba, Huzaifa ne ya faɗo masa. Duk da ya san ciwon zuciya babu abin da baya sakawa, amma zuciyarsa ta ƙi aminta da ciwon zuciya ne ya haifar mata da zubar jini ta gabanta. Saboda ya san shaidanu na iya shiga jikin mara lafiya, musamman idan sun shafe shi su ƙara tunzura ciwon. Idan har abin ya zo da ƙarar kwana sai a rasa rai, idan kuma da yiwuwar a tashi sai a sha matuƙar wahala. Duk yadda likitoci suka kai ga ƙoƙarinsu, abin ya ci tura. Suna nan kan Raihan, Momi da Dadi na daga gefe suna yi mata tofi. Cikin ikon Allah aka samu jijiyoyi aka saka mata jini. Haka aman da yake fita ta hanci shi ma ya tsagaita. Malam da kansa ya ƙarasa bakin gadon, ya yi bismillah ya fara karanto addu'o'i yana tofa mata. Sai da ya jima a kanta sannan ya miƙa wa Momi jarkar hannunsa ya ce ta yi bismillah ta shafa mata a jiki kuma ta samu ko yaya ne ya ɗiga a bakinta. Kabiru yana daga gefe, bayan ya kammala tofin ya ciro wata ƙaramar kwalban man zaitun da habbatus sauda ya tsiyaya a ciki, sannan ya ƙarasa bakin gadon Raihan. Ganin haka yasa likitoci suka fara faɗa, don a cewar su ana ɓata musu aiki tunda sun fara kamo bakin zaren. Kabiru bai bi ta kansu ba sai da ya gama yi mata addu'a, sannan shi ma ya miƙa wa Momi ya ce ta shafa mata a tafin ƙafarta da tafin hannunta, sai fuskarta, a zuba kaɗan a tsiyaya a kunnenta da tsakiyar kanta. Da ƙyar likitoci suka bari Momi ta shafa wa Raihan waɗannan tofin. Tana gama shafa mata jikinta ya fara fitar da gumi, sai kuma ta fara rawar ɗari kamar mai jin sanyi. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka shanye. Tana bin mutanen wurin da kallo. A fili su Momi suka farta, "Alhamdulillah." Kabiru ya ɗaga hannu sama yana gode wa Allah. Da taimakon Allah da taimakon likitoci suka samu Raihan ta dawo hayyacinta. Nan take suka yi mata allurar bacci. Nurses ɗin da ke duty a lokacin suka zo suka fara gyara wurin. Tun daga ranar wani abu bai sake faruwa da Raihan ba, saboda kullum akwai tofin da malam yake yi ana bata. Haka shi ma Kabiru duk dare sai ya biyo daga kamfani ya yi mata tofi da addu'a sannan ya wuce gida. Malam da Alamin kusan kullum sai sun je asibiti duba Raihan, saboda har lokacin malam bai sanar masa da komai ba. Haka mai ɗakin malam ita ma zuwanta uku, daga haka suka yi sabo da Momi sosai, saboda mahaifiyar Al'amin mace ce mai kirkin gaske. Idan za ta zo har girki take yi wa su Momi. Wannan karamcin ya ƙara wa malam da iyalansa matsayi a wurin su Momi. Raihan ta warke sosai, tana cin abincinta kuma duk wani abu da yake damunta ya yi sauƙi. Don haka likitoci suka sallame su. A ranar da aka sallami su Raihan da daddare, Kabiru bayan ya gabatar da sallar isha'i yana shirin kwanciya ya ji kamar ana buga ƙofar ɗakinsa. Mamaki ne ya kama shi don bai taɓa samun haka daga masu gidan ba. Saboda ko abu Dadi zai saka shi sai asuba yake yi masa maganar idan ya fito sallar asuba. A hankali ya ƙarasa ya buɗe ƙofar, amma babu kowa a wurin. Komawa yayi ya kwanta har bacci ya fara ɗaukarsa. Ta jikin windo ya ji haushin kare ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Haska fitila yayi a hankali yana kallon windon daga kwance. Guntun tsaki yayi ya koma ya kwanta. Yana nan kwance yana saƙa da warwara, bacci yayi awon gaba da shi. A cikin baccinsa ne yake jiyo kukan mage kamar a saitin kansa. Firgigit ya motsa saboda ko kaɗan baya ƙaunar mage. A guje ga ta ɗare kan windon ɗakinsa tana zaro masa ido. Baƙa ce wuluk sai hasken idanuwanta da yake gani. Rigarsa da ya cire ya ɗauka yana korarta. Dan ya lura muzuru ne amma ko gezau. Kamar almara ya ji ya furta, "Saƙo na kawo maka kafin ka cika aiki." Wata farar takarda ce ta faɗo, sai kuma ya nemi magen ya rasa. Wata zuciyar har ta hana shi ɗauka, sai kuma ya yi bismillah ya ɗauka ya fara karanta rubutun da aka yi da ajami kamar haka. Ina ƙara jan kunnenka akan ka fita hanyar Raihan kaki ko ka tsaya a matsayinka, amma sai cusa kanka kake yi. Wallahi sai na nuna maka iyakarka. Idan har Raihan kake so, sai na damalmala rayuwarka ta yanda ko wata macen ka gani ba za ka yi sha'awar kallonta ba, balle ka ji ɗigon santa a zuciyarka. Ba dai matarka ciki gare ta ba, wallahi ka saurari saƙona yana tafe nan ba da jimawa ba.
Mai saƙo Huzaifa mijin Raihan har abada. Kabir na gama karantawa ya fahimci wanda ya aiko da saƙon. Ƙirjinsa ne ya buga, musamman da ya ji ya ambaci Maryama da ke ɗauke da tsohon ciki, don yana tsoron kar ya cutar masa da ita. Hannunsa na rawa yake lalubo wayarsa ya kira lambarta, amma yana kira ya ji ta a kashe. A hankali ya miƙe ya faɗa ban ɗaki ya ɗauro alwala ya shiga gabatar da sallah. Yana kai wa Allah kukansa akan ya shiga tsakaninsa da sharrin Huzaifa da dukkan wani abin ki. Baccin da bai koma ba kenan. A ɓangare ɗaya kuma ya shiga tunanin wanda Raihan take yi wa tsananin soyayyar da har ciwon zuciya yake barazanar kama ta. Tausayin kansa ne ya kama shi don ya san zuciyarsa ba ta yi masa halacci ba da ta faɗa ƙaunar Raihan, don ya san dama ba tsararsa ba ce, domin ya kwana da sanin hanyar jirgi daban ta mota daban, ba shine ya koma bacci ba sai gabanin asuba. Har soyayya makara, don ma ranar babu aiki ne kasancewar Juma'a ce, kuma tun daga Juma'a Daɗi ke ba da hutun ƙarshen mako har zuwa ranar Lahadi. A razane Alamin ya ɗago ya dubi mahaifinsa, baki na rawa ya ce, "Dadi, ban fahimci abin da kake nufi ba." Malam ya sake ɗaure fuska ya ce, "Abin da ka ji na faɗa da farko shi za ka sake tarayo wa kanka ka saurara. Yarinyar nan saboda kai har tana neman salwantar da rayuwarta. Yanzu Aminu, aibu ne don an ɗaura maka aure da mata guda biyu a rana ɗaya? Naga kowacce da halinta za ta zauna, kuma kowaccensu tana ƙaunar ka. A da na ce sai bayan aurenka da sati guda, amma ina ganin babu fa'idar ɗagawa, gara a ɗaura rana ɗaya. Idan ya so ko bayan sati ɗaya da bikin ne sai ita Raihan ɗin ta tare, tunda na san ba lallai sun gama shiri ba." Alamin ya ɓata fuska kamar zai yi kuka, murya na rawa ya ce, "Kuma yanzu yaro da ni a riƙa cewa ina da mata biyu, wannan wani irin abu ne, Dadi?" Mama na daga gefe ta karɓe zancen da cewar, "Al'amin, wanda ya ce yana son ka ya fi wanda baya son ka. Menene aibin yarinyar nan? Ba sai ka gaya wa Sumayya halin da ake ciki ba ka yi mata bayani?" Al'amin ya miƙe murya a ciki ciki ya ce, "Shikenan, babu komai." Daɗi ne ya kama su malam suka shiga sanya masa albarka. Saboda dama sun san Al'amin ba zai ƙi aurenta ya bijire musu ba. Yana shiga ɗaki ya fara zarya don bai san ta inda zai fara gaya wa Sumayya ba saboda ya san kishinta. Yana cikin wannan tunanin ne ya ji muryar Dadi na waya da mahaifin Sumayya. Kamar wanda ruwa ya cinye haka Al'amin ya tsaya sak, jikinsa tamkar an zare masa laka. Kasa motsawa yayi yana jin abin kamar a mafarki. A hankali ya ja kafarsa ya hau kan katifarsa. Daga haka bai sake fahimtar abin da Dadi yake faɗa ba har ya zurfafa cikin tunani. Mahaifin Sumayya bai ji komai ba. Hasali ma shi da kansa ya ce zai sanarwa da Sumayya halin da ake ciki don ta yi wa Al'amin kyakkyawar fahimta. Malam ya ji daɗi ƙwarai da fahimtarsa da mahaifin Sumayya yayi. Hira suka taɓa dangane da harkar bikin sannan suka yi sallama. Lokacin da mahaifiyar Sumayya ta samu labari, tsalle ta yi ta dire ta ce san ba za ta lamunta ba. Sai da mahaifin Sumayya yi mata ba daɗi sannan ta sako. Ita kuwa Sumayya yana gaya mata ta fashe da kuka tare da shiga ɗaki da gudu. Tana zuwa wayar da ta ɗauka ta kira Al'amin, sai da ta katse tana shirin kira ta ga ya kira ta. Cikin kuka ta farta, "Hubbi, da gaske ne abin da Daɗi yake gaya min wai mu biyu zaka aura? Shikenan ka daina so na ko?" Alamin shiru yayi yana jin kukanta har cikin zuciyarsa. Tattaro jarumta yayi ya ce, "Dan Allah ki fahimce ni diya, kin san ina ƙaunar ki kuma na tabbatar zaki yi min adalci. Idan kika ce na daina son ki kamar baki yi min adalci ba ne. Ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ba zan taɓa haɗa ƙaunar ki da kowa ba. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, kin san komai muƙaddari ne daga Ubangiji." Hawayenta ta goge sannan ta furta, "Amma me yasa ba za ta nemi mijinta ba sai mijina? Har yanzu zuciyata rawa take yi akan yarinyar nan, gani nake yi kamar kana ƙaunarta. Idan ba haka ba, ta yaya za a yi maganar aure lokaci ɗaya ta kankama kai da ita?" Alamin dafe kansa yayi don duk yanda ya so nusar da Sumayya sam ta ƙi fahimtarsa. Idonta ya riga da ya rufe. Daga ƙarshe ma katse wayar ta yi tana kuka. Ya yi kiran duniya amma ta ƙi ɗauka, sai dai ko kaɗan bai ji haushinta ba saboda ya san zafin kishi irin na Sumayya. Kuma kowace mace aka yi wa haka abin da za ta yi kenan. Lokaci ɗaya ya ji haushin Raihan ya kama shi, don ita yake ganin ta zame masa linzamin da za ta ja dokin rayuwarsu faɗawa cikin matsala tsamo-tsamo. Mai sauraro, bari mu ɗan ji tarihin su Al'amin. Usman Ahmad Kafin Hausa shine ainihin cikakken sunan Malam. Asalinsa ɗan garin Jigawa ne a wani gari mai suna Kafin Hausa. Su biyu ne a wurin iyayensu, daga shi sai yayansa Alhaji Mu'azzam, amma akwai tazara mai yawa tsakaninsu ta kusan shekaru 10. Mahaifinsa manomi ne, don kafin rayuwarsa sai da aka bashi sarautar sarkin noman yankinsu. Mahaifiyarsu ta rasu tun suna ƙanana. Daga nan mahaifinsu ya auri wata mai suna Hajjo, amma Ba yarinya bace, don ko da ya aure ta bata haihu da shi ba. Lokacin da malam ya fara tasowa, yaro ne mai ƙwazo da son ilimi. Ganin haka yasa mahaifinsu ya yanke shawarar kai shi almajiranci. Da yake yayan matarsa a garin Maiduguri yake, yana da tsangaya, sai mahaifinsu malam ya ɗauke shi tare da ɗan uwansa ya kai su can neman ilimin Muhammadiyya. Yayansa ba a san ransa ya je ba, sai dan babu yanda zai yi ne. Saɓanin malam da yake farin ciki, don kullum burinsa bai wuce ya zama malami kamar limamin garinsu ba. Shi kuma yayansa burinsa ya gaji mahaifinsa ya zama babban manomi. Don haka ko da aka kai su, malam ya fi mayar da hankali wurin karatu fiye da ɗan uwansa. Daga ƙarshe ma sai yayan nasa ya riƙa bin kasuwanni yana 'yan buga-bugarsa, da haka ya samu ya tsinci abin da ya tsinta, saɓanin malam da ya mayar da hankalinsa kacokam akan harkar neman ilimi. Ba ƙaramar kulawa suke samu ba, kasancewar mahaifinsu na yawan kai musu ziyara akai-akai, kuma duk lokacin da zai je yana tafi musu da kayan abinci niki-niki. A haka suka yi saukar Alƙur'ani suka dawo gida. Suna dawowa yayansa ya faɗa harkar kasuwanci gadan-gadan da noma kamar yadda yake da buri. Shi kuma malam ya sake komawa garin Maiduguri. A nan malamin su ya saka shi a makarantar boko tare da 'ya'yansa, sannan ya fara ɗora su akan harkar kasuwancinsa saboda ya fahimci malam mutum ne mai amana. Ana cikin haka malam suka daidaita da Amina, mahaifiyar Al'amin, wacce ta kasance cikakkiyar babarbariya. Amina Umar Babagana shine ainihin cikakken sunan mahaifiyar Al'amin. Asalinta babarbariya ce ɓangaren uwa da uba. Dukkaninsu haifaffun Maiduguri ne. ‘Yar aminin malamin su malam ce, kusan komai a gidan su malam take yi. Tun suna soyayyar sa ɓoye har aka fara fahimtar su. A lokacin da ta kammala firamare, malamin malam ya yi wa iyayensa maganar halin da ake ciki, ba ɗauki lokaci ba aka sanya musu rana, lokaci na yi aka ɗaura aure. A lokacin tuni malam ya gama sakandare. Kasuwancin da suke yi Allah ya saka masa albarka, don har garuruwa sun fara zuwa suna sarin kaya, suna kawowa Maiduguri. Kwatsam aka wayi gari mummunan labarin hatsari ya ritsa da malaminsu. Wannan mutuwa ta ratsa shi. Bayan kwanaki 40 aka yi wa iyalansa rabon gado. Akan dole malam ya koma Kafin Hausa tare da iyalinsa da zama. Daga haka ya fara buga-buga yana haɗawa da aikin noma har ya fara tunanin buɗe ƙaramar tiredar sayar da mayukan habbatu sauda da sauran magungunan musulunci. Kasancewar yana da ilimi a wannan fannin domin malaminsa ya koya masa ilimin su tun zamansa a Maiduguri, da yake yana da babban shago da yake taimakawa marasa lafiya da masu matsalar aljanu. Da wannan shawarar ya amince wa zuciyarsa har ya yi tunanin buɗe tiredar a jikin shagon yayansa da ke cikin garin Kano. Da ƙaramar tireda ya fara, sannan hankali Allah ya sa masa albarka ya dawo da iyalinsa sakamakon yana zaune a gidan yayansa. Dawarsa ke da wuya mahaifinsa Allah ya masa rasuwa. Wannan rashi ya taɓa su sosai. Bayan wani lokaci kowannensu ya ci gaba da neman kuɗinsa. Sai dai malam ya ci gaba da neman kuɗinsa ne tare da neman ilimi, sannan a hankali Allah ya riƙa buɗa musu. Alamin su biyar ne a wurin iyayensu, shine ɗansa na uku, domin sun haifi yara guda biyu, mace da namiji, duk sun rasu. Daga Alamin sai ƙannansa mata guda huɗu, Aisha, Sumayya, Hawwa'u da kuma Zara. An yi wa mata biyu aure, Aisha da Hawwa'u, yayin da Zara da Shamsiya suke karatunsa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Alamin ya yi karatunsa tun daga na boko har na Islam a cikin garin Kano. Ya karanci ɓangaren Islamic a Jami'ar Bayero, yana da matuƙar ƙoƙari da hazaƙa, don haka wasu suke kiransa da babban ƙwaro. Bayan ya kammala digiri ɗinsa, malam ya tura shi Jami'ar Madina ya ƙaro karatu. Bayan ya kammala karatunsa ne suka riƙe shi a can saboda yabawa da ƙwazonsa da ƙoƙarinsa da suka yi, wanda abin ba ƙaramin daɗi ya yi wa malam ba. Amma sam Al'amin bai so hakan ba, saboda ya fi so ya zauna kusa da iyayensa. Sai da ya shafe sama da shekara 2 sannan ya zo gida ya ga iyayensa. Amma kafin zuwansa, lokaci-lokaci suna kai masa ziyara. Ya shafe kusan shekara 5 yana koyarwa, sannan ya nemi dawowa ƙasarsa don ya ci gaba tallafawa ƙasarsa. Yana dawowa Jami'ar Bayero suka ba shi gurbin zama domin dama ba baƙo ba ne a wurinsu. A lokacin da Raihan ta haɗu da shi bai dawo ƙasa Najeriya ba. Ya zo ne ganin gida ya shiga saboda akwai wata takarda da za a yi masa sainin a jiki. Shirye-shirye ya kan kama daga gidajen uku na karatowar biki. Daga ɓangaren amarya Sumayya babu wani shiri da take yi, hasali ma bikin duk ya fice mata a rai. Fushi ta ɗauka sosai da Al'amin, sai da ƙyar ya lallashe ta ta sako, sannan suka shiga tsara yadda bikin zai kasance. Duk wata lalura ta Raihan sai da malam ya sanarwa da Al'amin don gudun samun matsala, kuma ya tilasta masa zuwa wurin Raihan don ya tambaye ta abin da take buƙata game da biki kuma su fahimci juna kafin aure. Wannan karan da ta gan shi ba yabo babu fallasa, sai dai babu wata doguwar hira da suka yi, bai jima ba ya yi mata sallama ya tafi.
Saboda ya tambaye ta abin da take buƙata na biki, ta ce masa bata buƙatar komai don babu wani abu da za ta yi. Idanun Kabir akan Al'amin har ya zo ya tafi, haka kawai ya ji baya ƙaunar Raihan da Al'amin don ya lura babu soyayyarta a tare da shi. Haka ya ci gaba da lallashin zuciyarsa, amma kullum ji yake yi kamar sake rura wutar ƙaunarta ake yi a ransa. Ana saura kwana 5 biki, malam ya kammala haɗa lefen Raihan. A daren ranar da wasu abokansa da yayansa suka kai gidan sa Raihan. Ranar Juma'ar da ta zagayo cikin satin aka ɗaura auren Raihan, Sumayya da Al'amin. Babu wani shiri da Raihan ta yi, don ko event ɗaya babu wanda aka kama aka yi biki a ciki. ‘Yan uwa ne kawai suka taru aka yi yinin biki. Su Inno sai murna suke yi, don har cewa suka yi irin wannan auren zazzafan rabo ne yake sa a yi shi cikin gaggawa. Kabiru yana ji yana gani aka sake ɗaura wa Raihan aure, babu yanda ya iya. Da daddare bayan an yi wa Raihan nasiha, malam da kansa ya zo ya ɗauki Raihan ya wuce ya ɗauki Sumayya. Dama Al'amin tare suka taho, tun a mota Sumayya ta zame mayafinta tana watsa wa Raihan wulaƙantaccen kallo. Sai da malam ya biya ya yi musu siyayya irin wacce ake yi wa amare a daren amarcinsu, sannan ya kai su gidansu da ke Kuntau. Kowace ɓangaren ta daban, don haka kowace sai da ya kai ta ɓarinta. Kafin tafiyarsa sai da ya haɗa su ya yi musu nasiha mai ratsa zuciya, sannan ya yi musu sallama ya fita daga gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.